Freedom Radio, muryar jama'a.
Mita 99.5.
Masu sauraro, assalamu alaikum.
Ranar naka sai naka.
Eh, ranar naka sai naka ba.
Mm.
Masu sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da yammaci kuma barkanmu da sake saduwa da ku ta cikin wani lokaci na Mukyakyata.
Mhm.
Ni ne Shehu Hassan Kano.
To.
Kuma tun dirki ba.
Eh, na ina?
Na kanan. Ah, yau da na ina ne?
Ah, iya ikon ka ya wuce fage?
Wa na duk duniya ma kai ka taɓa jin an ce wani tundirki tun da kake in ba ni ba? Eh, shine ai tambayar dai.
To a ina ake ce ma tundirkin?
A Kano, a Najeriya, a Afirka, Daga Sudan ba da kana ce mutum Ana ya wuce Kano wallahi na ga maka.
Kano ne dai abin naka. Abin naka baya wuce Kano.
Allah.
Abin naka baya wuce Kano.
Ni ai ba kaman garkuwa ba ne na wanda ya sa ya Kano.
A Ye?
Eh.
Haka zaka ce?
Eh mana. To ba gaisa da masu sauraro ba.
Masu sauraro, assalamu alaikum rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ah, da fatan an yi ni lafiya ka zuffa.
Ga zuffa ba.
Eh, tun da lokaci.
Salisu, zuffa fa ana cikin ta.
Eh, wallahi.
Wai kai to ina zuwa kai girman me ake cewa girman kaka ne kai kore nan kaka.
Alhamdulillah.
Manya da suke cewa ga zuffa.
Eh, a'a, to ga
Ai, kai maganar zuffa ina je ma ruwa ba.
Mai dan sanyi.
Mai dan sanya zukata.
Sanyi i alquran.
Eh.
Eh.
To Salisu, kamar da kai daga ni sai kai muka gaisa da masauraro wancan dan dukurkushi dan dukushi ake cewa komi dan dukushi ba mun sa ne ko?
Eh.
To ai shi wannan dan dukushin ne.
Eh mana.
Tunda ai ka gani ba da dai bai wuce gugunka ba.
Gaskiya ne.
Ko kuwa? Ko ya wuce gugunka?
Ai shi a ina zai wuce.
A to.
Nawa yake?
A to.
Eh, nawa yake?
To shine na gani. To yana can wai ko menene na ji magana ma kasa kasa nake ji. Na ce anya ba dan ko ba lamarin ba ne ya zama
Ham. A ham ne.
Inna lillahi wa inna ilaihi
Ham ne. Ham ne, an biya ka albashi.
Ba fa hau ba ham eh.
An biya ka albashi.
A an biya ni albashi.
To ni kaga ba biyan ba.
A ayo wai ke sa ka kai yanzu.
Au Allah ko?
Allah wallahi.
Ta masu rai ake mu matattu.
To kai
Kuma ka san zai fa abin da gwamnati ba ta so.
Eh.
Ka yi ritaya kuma wani yanzu yana nan shekara wajen 20 yana karɓar fansho.
Eh.
To su wannan ne ba a so. In ka ɗan ci fanshon sai ka tafi.
Sai ka Ba nan karɓi gratuity ba.
Kuma ba ta mu ba mu karɓi gratuity ba. An haɗa sai ka ji daɗi sai ka tafi.
Ko kuwa?
Amma ka ga yanzu gashi muna zaune muna ta jira.
Allah ya fito da shi cikin nasara. Ba komai.
Alƙur'an.
Za a warware in Allah ya yarda.
Ba komai, insha Allah.
Za a warware insha Allah.
Insha Allah.
To Salisu-
Amma shi baba nan sai yanzu abun ya zama masa ham.
A'a yo kuma ai ka san dukan ne wai wani dattijo tsoho. Aka To.
Eh, bari ga wani dattijan ma tsoho ai. Waye?
A wannan da yake cewa shine tundirkin Kano, sunansa Tindirmi, Tindirmin.
A'a tundirki dai tundirmi ya ce.
A wai cewa wai ga wani tsoho, wani tsoho menene? Shi ne nace ga wani tsohon ma.
Kai ba kai ne dan dukushi ba?
Tsoho mai nasarar sa'a.
Ba kai ne dan dukushi ba?
Amma fa shi ce ai fa yau ham ce ta hana ka zuwa.
Mene ne hana ni zuwa?
Ham.
Bayan na je Wudila din na haɗu da Malam Shehu Wudilawa.
Eh, ji ai kun mun waya. Ka je kana ta abin nan. To shikenan, yau dai gaskiya ka saurari program za ka ji tsiyar da za a yi.
Kana ji baba dan zai?
Na, ina jin ka.
Wato akwai Yusuf na Kabiru Fari.
To.
Ka san shi ko ka manta shi ko ka tuno shi?
Gaskiya na manta shi.
Yusuf na Kabiru Fari.
Kabiru Fari Abbatuwa?
Kwarai da gaske. To ka manta Yusuf din?
Eh, to ai ni Kabiru Farin mun fa haɗuwa da shi ne in karɓi abin da zan abin.
To Yusuf din ai kaninsa ne. Kuma kun yi mu'amalar shi da kyau. Kuma ya ce lalle na ce maka Yusuf na Kabiru Fari zaka gane.
Haka.
To akwai kuma Abubakar Adamu.
To.
Wannan Alhaji Abubakar Adamu shine ciyaman na layin Abuja. Can kasuwar tashar Na'ibawa wajen 'yan katakon nan.
Na'am.
To shi kuma kai kaɗai kawai ke gayarwa.
To ai shi ne ni Alhaji.
To. To a ba tsire, amma tsire da aka bamu.
Na'am.
Kaga ba za mu bashi ya lalace ba, Shaibu dan Daura ya ba da tsire mu zo da shi. To ya A tsiran?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah zai mun da alheri.
Shaibu dan Daura wallahi tallahi wallahi ya ba da Allah ba ga ba ga Salisu ba kuma ba shikenan ba.
Zai mun da alheri. A'a ba komai, zan biyo ka ne, biyo ka ne?
A tsiran?
Ayo, a garin ya ham ta hana ka fito.
To garin ya ba Zai lalace kan kafin magariba kai ya lalace.
To ai kenan ga nan ni ma nan ga nan murja ta turo mun da wani abu nan.
Garin kwaki aka jika ba.
Garin na ne garin kwaki ne kawai aka shiga ma.
To madalla, muna ansa.
To Salisu.
Na'am.
An yi zaɓe wancan mako.
Haka ike.
Alhamdulillahi, abinda za mu gaya wa mutane mu kuma yi wato addu'a. Allah ya sa waɗanda suka samu kujeru Allah ya riko da hannuwansu. Ko ba haka ba? Allah ya zo da mu lafiya.
Gaskiya ne.
Kuma zaɓe za a yi nan gaba mai zuwa shi ma kuma Allah ya sa a yi shi lafiya cikin sauƙi a warware.
Amin.
Allah ya sa a yi lafiya.
Amin.
Saboda Salisu, wato dole ne mu kai ga yin addu'a. Wato wancan mako da aka yi zaɓe.
Na'am.
Shikenan kasan mutane. Nan hukuma tana ta ja mana kunne. Ko kuwa haka ba? Jami'an tsaro masu ɗamara suna ta ja mana kunne. Masu unguwanni suna jan kunne. To yara dai wanda ba su jin magana kuma su kasan suna nan ba jin magana suke yi ba. Da dama lokuta da dama sai an yi da gaske. Shikenan sai wani abokinmu ma'aikacin ƙaramin hukuma ne. Ana ce da shi Ibrahim Alolale. Alolale. Wato ai wato ka san shi kalmar alolale din wani abu ne mai zaman kansa daban.
To.
Ba alo ba lale. To sai aka haɗe ake ce masa kurin alolale. To shi ma iya da ma'ana, wataƙila nan gaba ka ji dalilin da yasa ake ce mara alolale.
Gaskiya ne.
Ibrahim Alolale dattijo ne domin dai shekarar naku zai ɗaya da kai irin ku da su
baba. Masha Allah. A ya baba dan tsaye sa'an mu ne?
A kafin ritaya fa.
To da ne ritaya baba dan tsaye sa'ana ne?
Kana ji?
Ka ji mutum.
Shi Ibrahim Alolale
sai an tsofar da mutum babbe da dalili.
An mai aikin idanu. To amma dai da sauƙi tun da gashi na ga yana matuƙa babur.
Masha Masha Allah.
In ya sa kaga ai da sauƙi. Shikenan sai tafi filin taro a filin zaɓe. Wannan mako fa da ya wuce
da aka yi zaɓe.
Ba shikenan ba, an yi zaɓe an gama, guri yayi rubunci. Wannan yayi nan, wannan yayi nan. Ana ta hada hada gaya ma na zaɓe. Shikenan wasu yara haka samari irin marasa jin nan sai suka fara karafkiya a gurin. Eh, kayya kanta aka ɗebo itatuwa a kai Ibrahim Alola ne kawai daga ganin hanya sai ka zuba da gudu. Su kuma yara masu itatuwa suka bi shi a guji suna cewa baba tsaya. Wajen suke baba tsaya ba da kai muke ba baba. Dan an to ya za ku bin da itace kuma kuna gudu ina gudu kuna wayan tsaya.
Ai ina tabbatar ma ko ni ne guduwa zan.
To ai da ya gudun yana gudu yara suka bi shi da itace.
Wai ne?
Waye ne wannan kuma?
Sarkin tambuwal ne rigagi. A zamana.
Ya za mu ansa bayan mu ci gaba cin tsiran naka ba.
Kai da muka sa abin da aka baka kake wannan waƙar?
Alo lale lale.
Au.
Kai kace kana hausan doki. Alo lale lale.
To ai shi wa.
Baka hausan ba.
Lola lela to sai ka samu dai mun yi waƙar.
Sai dai kayi wa dai Ibrahim Alo lale waƙa kenan dai.
Ya abin da kake murta ta ajiye maka wallahi.
Menene?
Zobo?
Zobo ne ina jin.
Wanne ai ba su
Zobo ne. Au, zobo ne ina jin ko? Kana ji? Ibrahim Alo lale ya zuba da gudu. To yara sun bi shi da itace kuma suna mai baba tsaya ba da kai muke ba. Baba ba ruwanka dan Allah baba ka tsaya ya zai tsaya.
Ba zai a ko ni ne na gaya ma ba zan tsaya.
Ai zuwa in gaya ma yadda ki ƙofar gidan wasu matan aure kawai dan na kai ciki. Cewa suke dattijo shigo daga ciki. Allah ya kiyaye.
To kaga daɗin dattijo fa inda yaro ne kuma ihu kila za a yi masa.
Yiwa dama inda yaro da ihu za a yi.
Ƙwarai da gaske.
To amma da yake ya dan data.
Kwarai da gaske.
To Allah ya kiyaye.
Ai ina gaya ma. Yanzu wani mahauci an goma ba haka aka irin wannan rarakan. Daman su ba sa yin maganin wuka ne?
Suwa?
Mahauta.
A ba a sha mata alwashi ne. Ai wukar mahauta baba an Salisu.
A to ai ba tasa bace ta yan faɗa ce.
Yo ya san ko irin tasin ce shi ma? Ya san da irin ta
Yan jama'a kawai sai ganin sai a cikin wani gida a unguwa. Shi ne aka ce wato kai ya Wallahi wasu wanda an kai ba sai ni ganin ciki wallahi.
Kai ya kana fama. Ya san dalili wallahi.
Ba san wanda an kai ba.
Ina?
Wallahi wai bai san wanda an kai ba.
Salisu.
To da ko shi aka kai shi.
Ina zuwa.
Yayi biyu na fa.
In ma yayi ukun ka dole ya gudu.
Da ɗan shararsa taka taka ta kawai shiga gidan mutane. To wai in tambaye ka.
Na'am.
Shi yayin da aka yi raraka irin wannan.
Na'am.
Ta ya ake mutum yake zaɓa gidan da zai shiga?
Ba zaɓa ake ba.
To.
Wallahi ba zaɓa ake ba.
To ai ya wuce gidaje sun fi 15.
To ai ba zaɓa ba ne bai gansu ba wataƙila. Wallahi. Allah ka kai maki bai gansu ba. To bari tunda ka yi faɗa haka. Bari in baka labarin Kabiru Getso.
To.
Ka san shi Kabiru Getso to da yake dai mutumin mu ne dai amma dai da shi abin ya faru.
Tsohon zance ne, shi ma ya taɓa ba labarin da jimawa. Ka san Kabiru Getso gurgu ne. Kuma yanzu babur da shi yake hawa, amma da can kan ayi babur ɗin keke yake hawa. Keken su bai taya ukun nan. Kabiru Getso kafin ya yi aure sai ya tafi zance. Ka san gurgu ya yi karatu. Ba magana.
Kwai zafin kai.
Zai sa shadda wando ya sa ya fesa ka bai hau kekensa. Kawai Kabiru Getso gaya ma ya tafi wata unguwa nan cikin.
To shi ba bara yake yi ba.
Ba bara yake yi ba. Kawai gaya maka ya tafi ya je zance. To me ya faru, me ya faru? Dama da yan samarin ita wacan yarinya sun sha zuwa su tare hanya su mawonin. Sai jama'a su dan shiga tsakani. To ran nan su dai ba su ba ne, su ne, me ya faru? Kawai gida sai ga raddatatattata ana gudu. Wai ɗauka ji wani lalata ke mai kwanki yanzu ki ana zance. Tura tura maki kyan mana kushe gidanku. Tura maki kyan mana.
Kawai ta shiga ta rufe.
Ai sai ta shiga kawai turo ƙofa. Getso ya ja keken nan kaca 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 cikin mutane. Da ya ga wannan ya dare ya tsallan kwata, wannan ya dare ya nan, wannan ya dare ya nan, kawai da ya ga ƙofar wani gida ana neman turo ƙofa, kawai sai fama shi ma ya shige ciki. Ya shiga aka turo ƙofa aka rufe. Ba ya tsira ba?
Eh.
Sai da duk aka rore ana fitowa.
Yawwa.
Salisu, da aka zo za a fito da keken Getso, keke sai ki fitowa.
A to me yasa?
Yo, shi nake so in dai gaya maka dai. Aka yi aka yi, mai gida ya zo ya ce, ah, ya ce kai yaro, ta ina ka shigo? Da ce wallahi ta nan ƙofar na shigo. Da keken kuma? Ya ce wallahi da shi. Aka karkata keken nan, aka fasauke shi daga keken, aka karkata kan ya fito, amma gashi bayan ya ki fitowa. Aka yi aka yi, aka ce a'a kai, wani ya goce kai da Allah kai ko aljani ne kai? Ce ya haba mala, ya aljani mutum ne, gashi muna magana da kuma kuna gani ga duka ku. To ta ina ka hauro? Ce ta ina zan hauro, kun ga yadda nake, ta nan ƙofa yadda ku shigo aka na shigo.
Kuma ya shiga da keken.
Da keken kuma ya shiga ta ƙofar. To sai da aka dan shawuya, sai wani mai basira ya ce ku dakata, ku kalli ƙofar da kyau. Aka tsaya aka jibi ƙofar, aka dubi ƙofar nan, sai aka ga wani guri irin katakon ya cinye.
Ya cinye ta nan ko wannan 'yan karafunan suka shigo.
To ta nan 'yan karafunan suka bi suka shiga, tun farko ba gane ba. Ya ce ku aje keken. Sai da aka saita aka bi gefen wannan abin kawai fif sai ga wuce. Ai aka ce to Getso ashe abin da ya biyo mai ake cewa bera.
Ya faɗa wutar, to ya wutar zafi.
To wannan ne abin da ya faru.
Ka san shi bature A rayuwarsa, bature musamman na Ingila, wanda yake da sarauta ko yake da arziki na dukiya, to suna da ɗabi'u na ban mamaki.
Allah ya kiyaye. Haka.
Saboda da wani abinsu da suke faɗa su ce a gentleman never dresses himself.
Sai dai matar temar.
A suna da wani abu wai shi butler.
To. To ba butler shi ma ma'aikaci ne.
Yawwa.
Mai hidima ne na gida.
shi ne Kamar sarkin gida.
Sarkin gida.
To shi zai fito maka ma da kayan da zaka sa, ka sa kawai dan gajeren wandon ka zaka sa, amma shi zai sa ma wandon.
ya gyaggyara ta. To.
Shi zai sa ma komai ya shirya ka.
Eh, amma sai gidan attajirai.
Da ai shi ne na gaya ma dama, na ce musamman masu arziki da to kowa yana da wannan, wasu su ce masa major domo ko butler.
Ko butler,
Amma a aikace major domo kamar ayyukansu sun dan fi na butler yawa Da matsayi.
Na butler yawa. To.
Ka gane, saboda shi ko ina yana shiga.
Haka.
To amma butler kaga shi kamar a ce sarkin gida dai, in ka zo shi zai je ɗakin ka, in kana so ka tashi ƙarfe 7 zai zo ya tashe ka da shayi a hannunsa.
Sarkin gida ba. Ƙarfe 7.
7, da safe, dogiri. Kana ji ko? Saboda haka kuma za ka ga suna da wani club na saboda su mazaje ne. Mazaje ne, so club din ba na mata ba ne, mata ba sa zuwa gurin. Sai mazaje.
Sai mazaje.
Kawai za a yi wasanni, za a yi caca, za a yi harkokinsu duk da suke so, za a sha giya, za a yi duk abin da ake so.
To fa.
To a wannan irin club din shikenan sai shi wannan sai suke wata magana da wani abokinsa a gurin a club din. Sai ce da shi ai kuwa akwai kaza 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 kaza, shikenan sai ya ce a tura a ɗauko.
Kawai.
Saboda haka da ya zo sai dialing nan kuma da waya a cikin gurin, za ka buga waya duk inda kake so.
Da abin da za a yi da sauransu.
Saboda harkar business ɗinka da komai, lokacin ma dai ba mobile ina tsammani. Sai ya kira gidansa, sai ya ce kai, sai ya ce
Ina sarkin gida?
duba ɗaki, ka ɗauko min kaza. Da ya je ɗaki i duba, sai ya tadda maza da mace da namiji a kwance akan gado.
Shi wancan Butler a gidan wannan attajiri.
butler. Sai dawo, Waya tana ajiye, tunda ka san an ɗauka ba a mayar kai ba, ba za ta katse ba.
Kware kuwa.
Sai ya ɗauka, sai ya ce masa ai na je ɗakin nan na tarar da
Ranka ya daɗe.
Mace da namiji akan gado a kwanci.
A gidan shi wannan
A gidansa. Sai ya ce, to je ka guri kaza, ka ɗauko bindiga.
To.
Ka je ka harbe su.
Kawai?
Eh, ai kwarto ne kawai.
Tunda dai shi batla ya ga mace ya ga namiji a kwance kan
Saboda haka shi kenan sai ya je ɗauko bindiga ya harbe su.
To.
Sai ya zo sai ya ce masa, amma da na je ɗauko bindiga ban ganta a inda ka ce ba.
Na wani guna.
Sai na sako study ɗinka na ƙasa na ɗauko bindiga.
Wancan inda ka ce ɗauko ban ganta a gurin ba.
Eh, sai ya ce, ah, wace lamba nawa ce wannan gidan? Sai ya ce lamba kaza kawai, sai aje, ashe ba gidansa bane. Saboda shi ba shi da study a ƙasa.
Ya kashe wasu mutane.
Ashe garin lambuga lambar nan na jin ya missing guda ɗaya.
To ya bugu ne ina jin.
Yawa, ya ka san al'amarin su kaga tun da safe da rana da daddare, yanzu kana zuwa gidan mutum, wannan yan kwalaban kofunan za a ka dan tsiyaya ma.
A mu sai dai zo.
Kuna hira.
Sai dai zoɓo.
To ai kaga mun moɗa muke. To in kai wannan giyar shan da zaka yi wa zoɓo kwanan sha guda, sai ka kai wajen jibi kana bacci.
Subhanallahi.
Sai an tashe ka.
Wato ba gidansa bane.
Ba gidansa bane ashe.
A yayi
Sai ce mai yana wai bai ga bindiga a inda ya ce masa ba.
Ya ce
Sai je study na ƙasa, shi kuma ai da
kuma shi bai da study, sai ce kai dakata.
Ya ce kai lamba nawa ne wannan gidan ne? Sai ya ce lamba kaza, sai ya ji ba lamba gidansa Sai aje waya.
Sai kyar ya aje waya. Ya gudu. Allah ya kiyaye.
Saboda kada a biyo.
Inna lillahi Salisu, to wannan ma fa akwai darasi a labarin nan.
wa inna ilaihi raji'una. Ƙwarai da gaske.
Domin ko sako za ka aika gida ka yi study.
Ƙwarai kuwa.
Ko kuwa?
Ka yi study.
Ka yi study.
Eh, kuma ka san inda bindigar ka take.
To bari in baka wani labari da kai maganar study. Shikenan wata rana sai na buga mai ɗaki na waya. Da na buga mai ɗaki na waya kawai sai zo nan ya murya ansa. Na ce a kai wannan ce ya nake jin maganar yamur, sai na kashe. Jima kaɗan sai na ƙara buga wayar. Sai na ƙara jin wannan inyamur da ya kuma ansawa. Har ma yana gaya min wani wrong number. Sai na ce masa waye ya baka wannan lambar? Waye baka wannan wayan ma tukun? Sai ya ce da ni, ni waye nake maka tambayar? Ce masa kai ka san ni waye nake maka wannan tambayar? Gaya mun waye baka.
Ka fara ɗaukar zafi.
Na ce I will deal with you, wallahi zan bata ma, gaya mun waye baka wannan. Sai ya ce da ni girlfriend din shi ta bashi. Sai ce shi girlfriend din shi ta bashi.
Allah ya sa bai ce sunanta ya fara da ha ba.
A kawai Ni dai girlfriend din ce mun.
A da tuni kana asibiti.
Na ce girlfriend ɗin ka ce ta baka, ya ce girlfriend din shi ta bashi. Ka san me ya faru?
Eh.
Sai kawai na kashe waya. Da na kashe waya kawai sai na taso, sai na ɗauko mota. Daga nan Ibrahim Taiwo Road. Kawai na shigo fage da gudu. Ina zuwa ne fakin a ƙofar gida, na daki ƙofar da kafa na fito. Ina fitowa na shiga cikin gida. Sai na je na same ta a tsakar gida, ita mai ɗaki na. Girki ma take yi, ga kuma waya a gefen ta aje. Na yi shuru na kalli wayar.
Ka ce ina inyamuri?
Sai na ce mata ba ta da ina inyamuri ba. Sai na ɗauki, sai na ce ina ta buga wayan nan tun da ta ce tun da na fito nan ba waya bata shigo nan ba. Sai na kuma buga waya. Ina kuma buga waya sai ya mana ya ƙara ɗauka. Sai ce da ni ya ce karfa sake damunsa. Ya gaya mun cewa wannan wayar girlfriend ce ba shi. Sai na ce to na yadda, sai na kashe. Sai na ce mata ƙara gaya mun lambaki. Ashe ni ne
Kai ne baka sani. To ai wani haka Ai wani haka yayi.
Ai ban yi saving lambar daidai ba.
Ai da ya ɗauka wani kamfani ne, ba zan faɗi sunansa ba, suke wannan ingausa.
To.
Sai ka lambar ka sai ta faɗa wani layin.
Ta faɗa wani layin.
Shi kuma layin kai kuma wanda kake kira, lambar da wancan ike kira sai ta tafi gurinka. Ka gane?
Eh.
Kamar misali yanzu kana kiran Baba Dantsi.
Na.
Sai shi kuma sai lambar ta zo gurina. Sai ta haɗa ni da kai. Shi kuma lambar da ni kuma lambar da nake kira sai ta haɗa ka da shi.
Na ji dai.
Saboda haka kawai ɗan waya sai ya ce kana ya ina kike?
Ana samun wannan.
Ta ce kamar ya ina.
Kamar ya ina take.
To kai ina kake? Ya ce ni ina Jambulo, kuma a Jambulo gidansa yake. Ya ce me kake? Ya ce a hutawa.
Ya me To.
Daga kyam ɗin alhazai ya hau a caɓa.
Ya taho a
Saboda kar a samu gosulo. Da ya zo layin su ma sauka yi itaka a guje, mai a caɓa yana kuɗi, ya ce jira ni.
Za ka mai da iri.
Ije yi ta buga gida tana bacci.
Inna lillahi wa inna ilaihi
Sai da kyar ta buɗe. Ta ce masa me ya faru? Ya ce a ya ce ya bubbuɗe, ya ce a ikon Allah.
Ta ce me kake nema ne?
Ya ce ina ta na bugo miki waya, gashi wani ƙato ya ɗauka. Ta ce wani ƙato kuma?
Ƙato kuma.
Ta ce ni bacci nake yi, waya ta ni bata yi ringin ba.
To.
Sai abin ya ɗaure masa kai. Wallahi wannan kamfanin haka suke.
Kuma gashi ya ce a Jambulo. Kuma shi ma a Jambulo.
Sai ya tafi Jambulo. Kuma ya ce masa wai bai wai huta yi.
To da kai magana a caɓa. Ka san da yan acaɓa da a nan asibitin Murtala har kun buɗe wani emergency, an ce an ce ɗakin yan acaɓa ko me?
Eh, wani gurin kwanciya aka sama ɗakin 'yan acaɓa.
Saboda wannan yawan gangancin da suke gaya ma. Kawai yarinya daga Badawa, irin 'yan makarantar nan ne. Shikenan za ta yi jarabawa, tana Bayero University. Sai ta duba agogo daga gida, sai ta ga sauran minti 20 a shiga ɗakin jarabawa. Kaga daga Bada zuwa Bayero University akalla dai ka san ko a mota ce aya 20 ɗin.
Gaskiya da Za a daɗe.
Ko ba haka ba?
Tsakani fa da Allah ke.
Bare ma gaba da gosulo. To kuma kaga a wannan lokacin karatun ana bashi muhimmanci yadda ya kamata.
Kwarai da gaske.
Har ma ana ganin in kama kara ma ka kai wasu lokuta, to kar ma ka kawo ɗakin jarabawa.
Kam ai an gama da kai.
Ai tana fitowa daga gida, in gaya maka, ta duba goron, ta duba nan, ta duba nan, sai ta sami yana caban nan. Sai ta yi da Allah so take ana ta da wanda zai kai ta Bayero a minti 20. Wani ya ce a kai wannan ai ana ne hauka, kashe mutane zaki a haka zaka can. Wani sai ya ce a ai kowa na zai iya kai ta.
Aka kira wani.
Eh, ta ce aka kira shi ko ne zan biya. Tana tsaye a gefe sai ta ji an ce ajali. Bacci ma yake ba Allah, sai taso. Iya tasowa ta ganin ɗin shi a dauje, an yi filasta nan, an ɗaure hannun nan, an yi waye wasu rashin ajali.
To ai tukin banza yake tunda babu lafiya.
Zai kai ta. Zai kai ta a minti 20. Ba gashi ba irin wannan gurin da yake duk gashi ya daddauje.
Dai shine.
Tana ganin shi ta ce a billahi da zai ko ba ka zauna gara garin kari over na yadda.
Faɗi jaraba.
Eh, na fara jarabawa. To Salisu.
Na'am.
Ɗazu ina ƙofar gida zan ne.
To.
Shikenan sai ga Shaibu ɗan Daura.
Ɗan Daura ne na.
Shaibu ɗan Daura mai balangu.
Mai naman tsire.
Na Yawa na ada ba.
Eh.
Ada na gidan Isa PZ can Singa.
Allahu akbar.
Ka san shi ada ma abocin wannan zauren.
Eh, ƙwarai da gaske.
To duk ran da ada ya ji Shaibu ɗan Daura zai yi magana da mu. To ada yakan yi murna ya farin ciki ce Shaibu ka kyauta mu.
Masha Allah.
To kaga Shaibu ɗan Daura ya ce gashi a kama ka gan shi nan tsiri a ya ke tan da baki.
Shi zaka to ai na ga ka fara bani ruwa dama, a'a, ya ka fito da abun nan mai shi.
Yo ai a yo ai shi tsire ya ina zuwa, kaga faula ne wannan ko?
Haula ce eh. Alquran. Kai wato.
Shaibu ɗan Daura.
Ni fa ban taɓa jin an nuna min wani mai tsire.
To amma aka yi mai balangu yake yin tsire kuma.
An ce sunansa ɗan Daura. Na tarar bai iya tsire ba. Wallahi da wuya in dai kaji an yi.
Duk wanda aka ce sunan shi ɗan Daura.
An Daura.
Kuma ina Aisha?
An ce an Daura.
Eh.
Wato da wuya ka tarar bai iya naman tsire ba.
Bai kamar ba ka bai To ai baka sani ba. Shi Shaibu ɗan Daura. Ai harkar mata gado shi ai.
Au Allah.
Allah kuwa. Ai,
To kaji.
Akwai shi ɗan Daura mai naman. To. In kuma
Na jin ka.
Tabbas ƙwace ko?
Eh.
Ya ce kai baka zuwa guna sai kaga ina zuwa ga. To ka gani. Ya bi ɗan Daura.
Eh.
Ya ce gashi a kawo tsire.
To.
Ko ba haka ba? Maka tushu?
Ba ni. Goge baki na.
Fara ka faka tsiren nan illa.
Ɗaya na ci, ɗaya Ɗaya na ci ɗaya.
Hada na baba dan tsefa a ciki.
To zaune ina cinye namu.
Gaskiya ba. To kaji. To kana ji? Kai kake ba labari ko ni?
Oh, ina jin.
Allah ko?
Allah ku bari in ji in duba in gani. Ko ni ne. Kana ji? To. Ikon Allah.
Me kake? Eh?
Wani tsohon malami ne.
Eh. Malam makaranta.
Malamin addini. Irin zuwa gurare.
Yanzu ba za ka ba wa Bashir injiniya ka bashi.
Harkokinsa.
Ka bai kula tsinke ɗaya mana.
To in yana kusa. Da zo ba ayyukan ta
Bashir injiniya ba sani ba ko ya tafi gida.
Mai ya kusa ta saboda ina ka zo da emtin tsinke ne.
Wani empty?
A ciki.
A ba empty. Da yau gari.
Saboda haka in yana tafiya da dokinsa. Yake tafiya.
Shi Shaibu ɗan Daura? Ai.
Shi wannan malamin.
Shi kenan in yana tafiya da dokinsa. Dama in ya zo kawai yana son dokin ya tafiya.
Na'am.
Sai ce ya Allahu.
Yawwa.
Ya Allahu, ya Allahu, sai doki in yana so ya gudu. Zai ta yin ya Allahu, ya Allahu da yawa, ya Allahu, ya Allahu, doki kawai sai ta gudu.
Sai doki ta
In ya fara ya Rahman, ya Rahman, sai fara ragewa.
Sai ya rinka ragewa.
In ya Rahman sai ya tsaya.
To.
Nan ana nan ana nan yana da wani takadari a ɗalibansa.
To.
In kawai ɗalibi yana da malamin na ikwanta zai mutu.
Zai mutu?
Ko ba shi da lafiya ne?
Ikon Allah.
Sai ce da shi a je guri kaza. A yi waɗanda da za a yi addu'a za a yi mai. Ka gane? Shi kenan. Da wannan ɗalibi da ka sai ce masa
To doki
idan kai zalunci za ka yi mamaki abin da dokin nan zai ma.
Na'am. To fa.
Sai ya ce ha ba malam ba komai.
Ba komai.
Ya je dai ya ɗauki doki. Ya ce ya Allahu doki i tafiya.
To.
A'a. Ba sai da ya je ba ya gama abu yi kakkarɓe kuɗin mutane.
Zalunci ne da aka hana shi.
Zaluncin da aka hana shi.
Subhanallah.
Kawai sai ya taho. Yana tahowa ko sai wasu suka biyo shi. Haba. Sai ce ya Allahu sai doki ya fara gudu.
Ai dole ku doki.
Doki yana gudu yana gudu yana gudu. Kawai sai da ya zo wani rami. Kaga ai in kaga abu zai faru zai same ka. Ai kaga da wuya ka ci ya Rahmanu.
Kware kuwa.
Saboda haka kaga ya Allahu nan dai za ka ce ayya ai yana zuwa gurami faɗi ya Allahu ya Allahu ya Allahu ya Allahu doki ya kara. Doki sai da ya je bakin rami kawai sai ya turje ya tunkuɗa shi. Kowa yana tafiya yana ya Rahmanu.
Tunda shi doki ba zai faɗa ba.
Sai da ya faɗa rami ya ja ya Rahmanu ya Rahmanu.
Wato Salisu. Akwai wani mai gidana. To na ce eh to haka dai tunda dai wannan bawan Allah mun zauna ci zaman arziki.
Tambarin daura.
Eh.
Ta masoyin wannan fili ne.
Ƙwarai da gaske. Ƙwarai kuwa.
Kuma ya fa ƙare tsira.
ka san an A ba ya ka cinye mu.
Na cinye ma.
To wai tsige nawa ka cinye tukun Salisu?
Tsinke biyu yanzu na uku ne wannan.
Eh to yau to kai ka dora. Mu je. Tambarin daura. Ina jin ka.
In Allah ya da har dauran nan zamu je.
A kai mu wajen gwalasho.
Gaishe shi.
Gwalasho mai zabi. Ka sa akwai dan gwalasho a can.
Yo, ai ko ina ba ana yin zabbin.
Ana yi ƙwarai kuwa.
Ana yi.
To fa.
Ka san kai alfa sai ka buga a yau za ka rubuta wani waye ne ka kira wani daban. Kace da Allah a kawo min yan daura samari guda shida ya ce a samarin yan daura guda ya ce a na zabi.
Zabi.
To.
Wato Salisu, kafin Aisha ta tafi teburin Malam Aminu Bello Matawalle, wato sai nake so in taya wasu ɗaya ɗaya uban gidana ne.
To.
Ɗaya kuma yayana ne. Dan yaya ne tabbas ko yaya to eh to ina ga dai yaya ne. Wato Alai Sunusi.
Na'am.
Alai Sunusi Musa. Shine ya aurar da ya tasa a Mamatu. Wato wannan Alai Sunusin muna ce da shi boss. Lokacin mana aiki a kamfanin ɗan tata.
To ai yanzu ya zama boss.
Boss masu boss ma
yanzu ba boss bane shi. Yanzu boss ce ta yara da matan gida.
A'a ai gaba ya kara.
A to ai yanzu kuma ka zama kai ne mai hidimar gida.
Shi ne fa mai hidimar gida.
An tara iyali. Ai da ne yake boss ɗin yanzu ai akwai bosses ɗin a kansa.
To Alai Sunusi Musa a kanta ɗinmu ne 1992.
Eh, na san shi.
Yawwa boss ka san ya zauna a Ghana.
Eh, ƙwarai kuwa.
To shine aurar da ya ta samu mutu.
To masha Allah.
Jiya aka ɗaura auren nan.
Allah ya sanya alheri.
Allah ya sanya alheri.
Allah ya sanya
Kuma wannan IV da aka kama ta ɗaurin auren aboki na Ahmed Ayama shi ya kawo min ita. Shi ya kawo min ita. Wannan mai sunansa ta hanyar Kabiru Sheshe. Kabiru Sheshe shi ya bada aka kawo min IV ɗin. Kaji yadda abin yake. To Allah ya sanya alheri. To akwai kuma ɗan uwana da yara da yayansa har guda uku. Ranar Asabar ɗin shi ma jiya fa. Shi kuma a can 'yar Maulu ta ƙasar Babura.
To 'yan Maulu ko?
'Yar Maulu eh.
'Yar Maulu ko 'yan Maulu?
'Yar Maulu.
Hanya.
Yi to 'yan Maulu ne?
Tun ina yaro fa na fasan gari.
Ni ma haka.
Yawwa to.
Ai da 'yar Maulu ɗin da Salai. Duk wayannan akwai iyayena da 'yan uwana a gurin.
A ko yanzu ko.
Eh.
Inda ni.
To Alhaji Basiru.
Shi ne auren To shi ne auren da 'ya'yansa har guda uku a nan 'yar mauludin.
Da wuya ban je Babura ba.
Wato muna fatan alheri gare su baki ɗaya, Allah ya sa an yi asa'a.
To akwai Akwai makoci na Alhaji Malam.
Allah ya sanya alheri.
Alhaji Malam 'ya'ya biyar ya aura.
Biyar.
Uku maza, biyu mata.
To ka dinga cewa biyat.
Biyat. Ai sai da muka gama a Dirin iya aka tafi Zurar.
Tabbas ba.
Sannan aka tafi can Dakata.
Ba fa Zurod muke cewa ba, Zurod.
Zurod.
Eh. To fa
Sannan aka tafi can. Aka je aka ɗauro.
Allah ya sanya alheri.
Amin, amin.
To Salisu, ina da hutu kafin filin
amin, na ce maka ba shine da kace wai road ba. Wani da suka yi makaranta tare da babanmu ba yana road closed. Saboda malamin su, Allah ya ji kansa, sarkin dawaki.
Na.
Yakan ce ban ji di ba.
Saboda haka.
Eh, so in ka ce cough d sai ya ji d ɗin rough d.
To.
Eh, saboda haka shi ko wannan ya rasu shi ma. Abokin mahaifinmu duk inda ya ga karatu shi kuma ka san irin sabon dan boko ɗin nan, to sai ya karanta. Inda suka je na road closed. Kaza kaza limited.
Road closed.
Limited. Shikenan. Har da girma na fa ina tuka shi a mota ina jin yana yin wannan abun. Duk inda ya ga signboard sai ya karanta shi. Shikenan ana aikin gadar Salga suka fita yawo a kafa daga middle school. Na ina ma zancen 1930s.
Wai.
Shikenan ana aikin gadar Salga kawai suna zuwa sai ga an rubuta road closed.
Closed.
Ana rufe hannaye.
Ya ɗauka wani ma turanci ne.
Eh, sai dam. Sai ce malam Maro wai aka rubuta ne, ya ce an rufe hanya aka ce, ya ce au.
Au. Ya ɗauka turanci ne wannan ma.
Ya ɗauka shi wa turanci ne.
To ga sako daga Alhassan Uba Idris.
Idris to.
Comrade.
A to ba ya ja da baya ba shi kenan mun sake jan layi.
Barka da abin da ya ce. Ya ce tunda kun cinye faular wajen ɗan daura. Babu ajiyewa wato ɗan unguwarmu Baba Dantse. To shi kenan rana ita yau. Ku tura Musa Baba Dala. Ya zo muku da bankararrun kaji.
To.
Amma kada ku hana ɗan unguwarmu Baba Dantse.
A ba za a hana shi ba.
Sako daga Comrade Alasan Uba Idris. To ai Comrade ba za mu hana shi ba.
Hana shi ba.
Ko ba haka ba?
Ai kuma ma in mun yi wato ai ramuwa ce.
A'a, ramuwa tana yawa Salisu.
Ba ta yi. Kai ka san kai wannan mutum da damuna fa haka ike sai biya ta gun ɗan dare.
To kana ji?
sai biya ta Ta gun na bola.
Kana ji? Mai gidana. Darastan mulki. Mutaka buci.
Yawa.
Ya ce Shehu yau wato ku kaɗai kuka shigo kuma kuka cire shi da ku ba Baba Dantse.
Eh, baya nan.
To ranka daɗe baya nan ne.
Saboda to yanzu saboda Allah ma yaushe za a ɗauki tsire tsinke uku a tafi har Kurna Asaba Saboda Allah ko zabi ne ma guda uku a tafi Kurna dan su.
a kai wa Baba Dantse. Allah ya kiyaye. To Salisu
bari in gaya ma abinda arna ka ho'i ga can Lagos.
Ga can Lagos.
Eh, in ka jiya an ka ce biringimi.
Biringimi.
To baka na annan.
Haka.
In ka jiya an ka ce idikom to ina zan.
Ina zan.
Eh.
To kana ji?
Yawa.
Suleiman mai wa'azi.
Na'am.
Banda shi kuma ka san akwai Usman Ɗanbatta.
To.
Wannan Usman Ɗanbatta ɗin abokin aiki na ne, yana na ƙaramar hukumar municipal.
To masha
Yana aiki. Sannan kuma akwai Yusuf Amar Shagaru Kwatas. Sai kuma Bello Shatima.
A Yusuf Amros wai.
Yana nan.
Lallai.
To sai kuma Bello Shatima. Shi ma yana nan. Bello Shatima ya dawo.
Bello Shatima.
Tunda da ya
Ai shi ka san kullun sai ta neman haɗa mutane da 'yan sanda. Ni shi ne yasa ni abun nan.
To kana ji a gurguje. Ka san na baka labarin ɗan acaba.
Yawwa.
Mai ajali ba. To Baba Isa tsoho mai golf.
To.
Baba Isa furintin ba. Sai ya bamu wani labari.
To.
Shi wannan wani alarama ne.
To fa.
Kawai wanda tudu wanda kankare ka zaɓi babur ɗin da zaka hau mana bawan Allah. Shi ma sai ga irin samarin nan kawai ya kai dakata. Tun daga hawa babur ɗin da sa giyar da aka yi ai ya kamata ka gane babur ɗin wa kawo.
Gaskiya
Ko ba haka ba? An ba da yin kiras yake kuma ba matan bai kama tukunan ma nawa zaka biya baya za a yi kawai dai ka hau. Alaran nan suka fita da gudu. Ana zuwa wata danja haka aka tsaya za a bada hannu. Yaron na sai wani ɗan zabura yake so yake shi kawai samu wata kafa ya shiga. Sai ga wata tirela a tsaye a gefe. Ita wannan tirela sai yaron nan ya ce baba sun kuya. Sai Alaramma ya ce, "Ah, kamar yanzu ko ya ce," sai ce to kawai sai ya haka, sai ce ya za mu shiga ta ƙarƙashi ne mu koma can gefen. Suna shiga ƙarƙashin trailer nan gaya ma sai aka ba da hannu.
La ilaha illallah.
Sai ku ta daga ta yaki gefen sun gaya maka. Aka zo subhanallahi kayya kayya aka zo aka kama su. Shikenan sai aka duba, sai aka ɗauko hular wannan Alaramma sai aka miƙo mai. Sai ko ce da su a'a ba hula ta bace, aka ce ta ka ce Alaramma. Sai ya ce ai taufara ce. To ta koma ja saboda jini. Sai ya ce ai taufara ce, aka ce wallahi ita ce ta koma haka baba.
La haula wala quwwata. Kana ji?
Eh.
Mun yi tambayoyi.
To na'am.
A cikin ɓangaren mu na washe kwakwale. Kuma kamar yadda ka sani, Nura MK ya je ya karɓi kyautatar.
Kyautatar.
Kwarai da gaske. To ka san shi da Rabi'u Baba Koki ne suka ci a wancan sati. To wannan ka san sarautu ne da muka ce guda uku ko? Da ɗan Makoyo da ɗan Maje da ɗan Iya.
Na'am.
Ko?
Na'am.
Sannan muka ce kuma muka zancen mota wacce tafi kowace mota girma, ko ba haka ba?
Kwarai kuwa.
To a yanzu mun samu amsoshi. Kuma wato a ciki dai gaskiya wannan dai Rabi Baba Kokin ya sake ci, kuma akwai Ashiru Muhammad shi ma ya sake ci.
To da sun taɓa ci ne?
Amma motar guda biyu na kawo.
To.
Duk wacce ka kawo zan karɓa.
To.
Akwai wacce ake kiranta American Dream. Wannan mota kamar yadda ka sani, American Dream wato Cadillac Eldorado ce.
Eldorado.
Ta 1976 aka yi ta. Irin limousine, wato limousine an ce irin wacce ake ƙara mata tsaho ɗin nan.
Limousine.
Wanda masu yin taragon jirgin ruwa, jirgin ƙasa su suke buɗa ta su ƙara mata tsaho.
To ba.
Sai su sa kujerunta. In ka leƙa, duk wanda ya san mota, in ka leƙa zaka ga kujerunta na tsakiya ba irin na baya ne da na gaba ba.
To.
Saboda kamfanin yin tarago ne suke yi.
Suke yin ta.
Suke yin ta.
To.
Kwarai da gaske. To saboda haka wannan mota babu abin da bata da shi, har da gurin wanka, swimming pool.
To.
Da gurin wankan ma.
To ta yi girman bus kenan.
A kai dai bari, da jacuzzi da ɗan gurin da za ka yi golf haka ɗan kwash.
Kai, kai. A cikin motar?
A cikin mota. Sannan akwai ko inda helicopter zai sauka.
A wannan ba mota bace.
American Dream wato an fara gina ta a wani gari wai shi Burbank a jihar California da wani mutum wai shi J.
A jirgi ne a ƙasa
Oberg ya riƙe ta, tana da kafa 60 tsawonta, 60 feet.
Tsawon motar.
Eh, kaga ta fi fili 50 by 50. Sai kuma wasu mutane wai da Deza da Manning su kuma suka haɗu sai suka ƙara mata ma tsaho a haka. Kuma wannan gyaran da suka yi mata sai da ya ci dala 150,000.
A haka
Ba zan iya lissafa shi a naira ba saboda hawan jini. Na gudun hawan jini.
Eh, sai ka zo ka samu matsala.
Yawwa, sai da kuma suka shekara 3 suna yi.
A zo a dinga rirriƙe ta.
Ɗayar kuma ita wato da take da waɗannan abubuwa da dama, wato wata Bugatti Royal ce wadda wato kusan ita kuma abin wilinta ana ce masa wheelbase. Ba taɓa yin mota mai wheelbase irin nata ba.
Irin nata ba.
Eh, kuma ba taɓa yin inji irin nata ba mai girmansa a motar hawa, wadda shi mai wannan kamfani Ettore Bugatti wato guda wato 25 ya niyyar bugawa.
Shi bugagge ne?
Ginawa. Bugatti sunansa kenan.
To.
Royal, ai sunanta kenan Royal Bugatti Royal.
Bugatti.
Guda 25 ya niyyar wato kera 1930 fa kenan.
Wai.
Amma sai guda shida aka yi, kuma uku aka sayar daga cikin guda shida.
Ai amma yi ƙoƙari.
Wato injinta yana da fulogi 48.
Wai. Salisu, wannan ba mota ba ce. Gaskiya wannan ita ma jirgin kasance kawai.
Sarkin Kano Kisoke ko Kisoki ko Ko Kisake.
Ko Kisake.
Wato shi ne fara yin sarautun ɗan Makoyo da ɗan Maja da ɗan Iya.
Na'am.
Ka san shi fa ɗan Makoyon da ɗan Maja da ɗan Iya duk akwai abin da suke nufi.
Kowanne a za Yawwa.
Kowanne za mu zo. Yawwa.
Ya zama kamar Domin tun kafin ka zo
Sarkin Kano sunan baba tasa mahaifiya tasa Iya Lamis.
To.
Kuma shi ɗan Abdullahi ne, Abdullahi kuma ɗan Rumfa ne. Kuma shi ne uban Yakubu ko Yakubu wanda ya karɓe shi. Shekara 56 ya yi a gidan Rumfa, babu wanda ya yi daɗewarsa yana mulki.
56.
Da shida yana mulki daga 1509 zuwa 1565.
A su ba Fulani bane ko?
Gidan Muhammadu Rumfa ne.
Eh.
Ai da akwai a gidan Bagauda, gidan Muhammadu Rumfa, gidan Kutumbi. To su ne suka yi, kuma ma ana tsammani shi Muhammadu Rumfa ma ba shi da dangantaka da su Bagauda gaskiya.
Ikon Allah.
A yanda tarihi ya nuna. To saboda haka su ne. Kuma kamar yadda ka sani na faɗa na ce Rabi'u Baba Koki da shi da Ashir Muhammad su ne wannan.
Su ne suka ci,
To kamar yadda na faɗa a wancan mako na ce idan an yi gina mota ko an kera ta, akwai wato motar da ake son nauyinta kada ya gaza kaza. To akwai wacce aka yi wacce bata kai wannan nauyin ba.
Ita kuma.
Eh, a kawo mana motar da tafi kowace rashin nauyi a duniya kuma mota ce.
Ina ruwan shafal?
Eh, to shikenan.
Shampo.
To a kawo mana irin, a kawo mana sunanta.
Ka san wani abokiya ne Kabiru Eda. Ya gina gida. Irin gidan nan da ake da sauri saurin nan ka me ake cewa ka fa haya ko me?
Eh.
To ƙofar gidan nasa ya je ko da langa-langa suka mar ne.
Kaji ko?
To magini ne ya zo zai sa ƙofar. Ya irin mata ɗaukar ƙarfin ɗaukar nauyi. Sai ya ga shafal zai faɗi ya ce mai gida shampo. Na ka samu wannan.
To ka san wani faɗa irin wannan ginin. Wallahi tallahi gaba ɗayan gidan rugujewa yi.
Ai dole.
Inda bai ruguje ba wata kwana ce da ya ɗakin tattabaru da kansa. Amma ɗan uwansa fa ba ya gina ma gidan, wallahi suna zaune a tsakar gida da iyalinsa suna hira. Duk gidan ruguje wanda ɗakin tattabaru. Ko nan suka shiga suka Konni ba
sai ina jin za su shiga.
Ji ko? Saboda haka sarautu suna da asali a Kano da ma wasu jihohin.
Haka.
To mu dai a nan a gaya mana waziri da wali da matawalle.
To.
Daga ina suka samu asali?
Matawallen Minjibir?
A'a.
Matawallen Kano.
Yawwa.
Babban kenan.
Eh.
To.
Asalin waɗannan sarautu daga ina suka samu asali?
To. To sake mace sarautu.
Yawa mota wacce ta fi kowace ƙarancin nauyi Ita ake nema.
ita ake nema.
Sannan kuma a gaya mana wato ainihin wato ita sarauta wannan ta wali da
waziri da matawalle.
A gaya mana daga ina samo su asali.
aka
Akwai ƙarin bayani wato akan irin waɗannan tambayoyin. Wasu za ka ga wata a lokacin da aka yi ta kamar motar, to ita ce a wannan lokacin. To amma sai a kawo wata kuma sai ta maye gurbinta, amma kuma akwai abubuwa da bata fita ba.
Kai waccan ɗin kake ne.
Eh, ita kuma wannan take fin waccan da wani abu. Shi yasa nake sa guda biyu. Saboda wannan ɗayan da tafi waccan ai da kaza da kaza da kaza da kaza ta fita. Ita kuma wannan ba ta da kaza da kaza da kaza da kaza. Saboda haka ga sai ka haɗa biyun, saboda wani in ya je bincikowa wannan zai gani, ya danganta da irin inda mutum ya shiga ko irin inda zai je ina sa binciken.
To Salisu, Allah ya ba mai
rabo sa biyu. Ko ba haka ba? Kuma kamar yadda muka faɗa wani yayi korafin cewa na larabcin nan fa ba kowa ne isa ne ba ne. To ai daman mu so muke asali, mu ba gashi mun bincike mun gano ba. In dai mu za mu bincike mu ga, ai ba ina zaune akan kujera nake ganin tambayoyin ba ko? Kai ma an kai binciken ka. Yawwa.
Akwai rashin.
In haka yake.
Wato kaga da farko dai akwai aboki na Rufai Mudi speaking. Wanda shi Rufai Mudi ka san wancan makon ba mu shigo ba.
Allah ya masa
To Allah da ikonsa dai Rufai ina ga yanzu ya samu kimanin kwanaki 8.
Allah ya gafarta masa.
Da rasuwa ba. Allah ya gafarta Rufai. Allah ya ji kan sai kai 8 ko 9 ma ina ga. Allah ya gafarta musu. To kuma sai ɗaya aboki na Ata. Shi wannan Ata ɗin custom ne Salisu. Ina ga koyar taya ne ko yana kama dab da yi ne. Shi kuma Ata yau aka binne shi da safe.
Sarki Allah ya gafarta.
Wato makwabcin wato yayi yayana ne a
Alhaji Awal?
A'a. Dan Ladi Shali. Dan Ladi Shali. Da kuma Batura Tela da su Malam Alhaji Dajiya. Alhaji Dajiya shi ma na ta fama da jiki ba lafiya.
Allah ya ba shi lafiya.
To kuma sai Baba shi abokina ne, wannan makwabcinsu ne.
sauran musulmi baki
To muna miƙa saƙon ta'aziyyar mu ga 'yan uwa da abokan arziki, musamman ma majalisar 'yan uwa da abokai ta Lishakas.
Gaskiya ne.
Da kuma Yazu. Wayannan duk majalisu ne na 'yan uwanmu da abokanmu. Wayanda kuma su ma duk abokai ne ga shi Ata din.
Gaskiya ne.
Da yayyansa haka a gurin abin to Allah ya gafarta musu.
Allah ya Malam Shehu, a gurguje akwai Ahmed Babuga. Ahmed Babuga ma'aikaci ne na fansho.
Na.
Saboda haka in bai ritaya ba kai okay, ai kai yan local government pension.
Mu local government ne mu.
Fansho. To akwai kuma wato ƙungiyar masu yin kemis kemis Ta ƙaramar hukumar Wudil, chairman ɗinsu. Sannan Dr. Adamu Isa Dan Juma.
Dan Juma bakin wa ba?
Eh, sannan kuma Ibrahim Khalil na Aminu Kano. Abokin aiki na ya turo da saƙo, amma wannan saƙo bai shiga ban. Allah ya kai mu wani makon.
To.
Mutane za su ji abin da ake ciki.
Abin da ake ciki ba.
Sannan akwai Alasan Sani, Sani Alasan Sani Abban Nata, PRO na masoya lefe. To.
To.
Lefen ai sai an yi shi.
Sai an To ma sauraro, a yi wani lokaci muka ƙarshen kyakyata tare ku ta wannan mako. In Allah kai mu wani makon cikin ikon za ku sake jin mu, kuma muna fata za a yi zaɓen nan mai zuwa lafiya. Do Allah do Annabi a yi cikin lafiya da kwanciyar hankali. Kaga wancan alolale an dai raka shi a wancan zaɓen.
Kwarai da gaske.
To wannan karo don Allah kada a raka shi.
Kwarai kuwa.
Ko ba haka ba?
Kwarai kuwa.
Wato jagoran shirin nan dai Ado Warawa ne.
Ina zata Alhaji Habibu Bichi ya yi ta ƙoƙarin kira, wataƙila wannan jan hankalin ya so ya yi akan zaɓe.
Ya so Ƙwarai da gaske, ƙwarai kuwa.
Mai gidana ne.
To.
Eh, amma ba komai.
To Ado Sa'idu Warawa ne shine jagoran shirin nan, kuma Aisha Bashir ya kasai ta sada mana masu sauraro muka ji wannan shirin tsaf Nake so a yi sallama da kai garkuwa.
Haka yake. Haka yake. To ma sauraro, Allah cikin ikonsa da ƙarfinsa kai mu wani makon daren mu da lafiya.
To ni Shawa Hassan Kano ke cewa Allah kai mu wani makon.
Freedom Radio, muryar jama'a.
Mita 99.5.